Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da mata tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Musulmi ya ayyana yau Juma'a a matsayin 1 ga watan Maulidi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya ayyana yau Juma'a a matsayin 1 ga watan Maulidi, wato Rabi'ul Awwal na shekarar 1448 a Najeriya. Wannan na cikin wata sanarwa da Wazirin Sokoto Professor Sambo Wali Junaid ya fitar a ranar Alhamis 13 ga watan Agustan 2026. Sanarwar ta bayyana cewa kwamitin bada shawara kan harkokin addini da na majalisar tare da kwamitin duba wata sun samu rahotanni ganin sabon wata a sassa daban-daban na Najeriya. A ranar Alhamis 13 ga watan Agustan 2026, wadda ta kasance 29 ga watan Safar na shekarar 1448, Sarki Musulmi ya amince da rahoton ganin wata tare da ayyana Juma'a 14 ga watan Agustan 2026 a matsayin 1 ga watan Rabiul Awwal na shekarar 1448. A wani hannu kuma guji rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama mutum biyu da ake zargi da safaran ƙwayoyin tramol guda 150,000 da aka kiyasta darajarsu ya kai naira miliyan 5.25. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Suleiman Yahaya Nguroje ya fitar a ranar Laraba 12 ga watan Agusta na 2026. Ya ce an kama Basiru Ibrahim mai shekaru 27 da Mustapha Labo mai shekaru 26, dukkansu mazaunan yankin Jabtari, ranar 11 ga watan Agusta yayin da jami'an 'yan sanda ke sintiri a ƙauyen Dabala da ke Malabo. Sanarwar ta ce an gano kunshin 150 da suka ƙunshi kwayan tramol guda 150,000 yayin binciken. Rundunar ta ce ana zargin mutanen biyu da yin jigilar kayan ne daga Jibtari zuwa Garwa da ke Jamhuriyar Kamaru. Rundunar ta ce waɗanda ake zargi da kayan da aka kwato suna hannunta yayin da bincike ke ci gaba domin gano tushen ƙwayoyi da sauran mutane da ke da alaka da safarar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.